Yau ma kamar kullum a cikin bayanin nafila na daren watan Ramadan, yau rana na 11, za mu yi bayanin nafila na yau ɗinnan rana na 11 insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Kafin mu yi bayani ‘yan uwa, ita ma wannan sallar sallah ne wanda ta tara alkhairai, fatahi ce, jalabi ce, dafa'i ne. A alkhairan wannan sallar, malamai suka ce Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa ko zai yi wa wanda ya yi wannan sallar babban tanadi da mafificin alkhairi. Kafin mu bayani, za a ga account number a kan screen. Wannan account ne na foundation namu da muke a ciyar da marayu da masu ƙaramin ƙarfi a wannan foundation namu mai albarka. Kuma alhamdulillah, waɗanda suke bayar da kayan abinci da kuɗi, muna masu yi musu addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya shiga lamarinsu, ya biya musu buƙatunsu. Za ka iya yin tawassali da aikin alkhairi domin samun biyan buƙatarka. Idan kana da wani rashin lafiya ko kana da wani mara lafiya, ka yi tawassali da wannan aiki na alkhairi, Allah zai ba shi lafiya alfarman manzon Allah. Masu neman aiki da masu neman jari da dai sauran buƙatu. So ka saka hannun jarinka a foundation ɗin nan, ma'ana ka sa wani abu domin a gudu tare a tsira tare. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuna warkar da marasa lafiyanku da sadaka. So idan akwai cuta da ba a gane kanta ba kenan, za ka iya yin sadaka domin Allah ya ba mara lafiyar lafiya. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah, ma ba'da. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Sallan na yau raka'a huɗu ne, sallama biyu. Bayan Fatiha za a karanta inna anzalnahu fi lailatul qadr ƙafa bakwai. Fatiha, inna anzalnahu ƙafa bakwai. Idan aka yi sallama za a karanta la haula wala quwwata illa billahi aliyil azim ƙafa 70, salatin annabi ƙafa 70, sai a yi wurdin ya gafuru, ya gafuru, ya gafuru ƙafa 101. So insha Allahu tabaraka wa ta'ala, ka faɗa Allah damuwarka duk, ka tattara da komai a ciki, Allah zai biya. Muna kuwa da kuwa fatan alkhairi. Haza wassalam, na bar ku lafiya.